Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Yan uwa, kamar yadda kuka ji, daga jiya zuwa yau gidan rediyo na AMC sun tattauna da Yahaya Dan Masussuka akan wancan qadiya da ya ɗauko sati 2 da suka wuce. Ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa, yayin da aka yi masa ca ya dawo da nufin zai huce, a zama na gaba ya sake haɗa wata kwamacala. To aka sake masa ca karo na biyu, har yanzu dai bai samu ya huce ba, sai ya kira gidan rediyo da AMC suka tattauna. To alhamdulillah, wannan gidan rediyo sun yi balancing, sun yi adalci, sun kira Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, kuma ya yi bayani, ya warware wancan kwamacala da ya yi, kuma ya wanke wancan najasa da dauɗa da yake ƙoƙarin cusawa al'ummar musulmi. Allah ya saka malam da alkhairi. Babban abin sha'awa ko abin burgewa shine a hirarsu ta ƙarshe sun tuntuɓi Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ko dai a shirye yake su tattauna da ɗan Masussuka. Nan take Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah cikin ƙwarin gwiwa ya ce ya yarda a haɗa su, ba ma shi ba ma da duk wani wanda yake ganin ya isa ya tattauna akan wannan ƙadiyya da wasu ƙadiyoyin. To abin da muke buƙata a wajen wannan gidan rediyo na AMC, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, ya ɗaukaka ku. Shine sun yi alkawari za su kira Yahaya Ɗan Masussuka su masa wannan tayi, idan ya yarda to za a haɗa su a gidan wannan rediyo su tattauna. Mu mun yarda da wakilcin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, zai wakilci ɓangaren sunna, za su tattauna akan mas'aloli da yawa insha Allah. Idan ta kama a yi tattaunawa ɗaya, biyu ko uku ko huɗu ko biyar, duk a shirye muke. Mun yarda ya wakilce mu, sai dai ta ƙasa za mu ba shi taimako da agaji gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Amma abin da muke nema a wajen ku wannan gidan rediyo masu albarka shine, kamar da kuka yi alkawari za ku kira Yahaya Ɗan Masussuka ku ji ta bakinsa. Muna son ku yi mana adalci, ku cika mana wannan alkawari. Ku kira Yahaya Ɗan Masussuka, kuma lokacin da za ku kira shi ku yi ƙoƙari ku danna recording. Ya zamanto amsar da zai bayar a fili take, kamar yadda maganar da Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi a fili take. Allah ya ƙara masa lafiya. Da haka shi ma muna son mu ji amsarsa a fili. Amsawarsa koko rashin karɓan wannan tayi. Idan ya karɓa wannan tayi, to muna so da Allah mu ji a fili, kar ya zamanto mun ji shiru. Idan kuma bai karɓi wannan tayi ba, to shi ma muna son da Allah mu ji uzurinsa kuma da muryarsa. To wannan shine zai wanke wa mutane wani tunani ko shakku. Sannan shi ɓangaren sa Yahaya Ɗan Masussuka, muna haɗa ka da girman Allah ka fito a yi wannan tattaunawa. Ba daidai ba ne ka ɓuya ka zo ka, mu mun sani ɗabi'a ce ta kare. Kare shine wanda yake haushe a waje, amma da zaran an zo gida kuma to babu wani haushi da zai yi. Ka zamanto jarumi, ka zamanto jajirtacce, ka zamanto kana kare abin da kake kai na gaskiya. Lokacin da ake buƙatar ka fito a tattauna, to kar ka koma cikin studio kuma ka yi ta harbo makamai. Ka fito, mu kullum a shirye muke mu kare abin da muka yarda cewa shine addini. Domin mutanen kirki cewa suke ha'u muqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafin mu, amma su mutanen banza ba sa son su fito su bayyana aƙidar su. Alhali Alkur'ani ya yi kira zuwa ga kowane ɓangare, ku fito kowa ya zo ya kawo hujjansa. Qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Wannan duk ayoyi ne da suka yi nuni akan cewa duk wanda yake da gaskiya to ya fito da gaskiyarsa. Haka duk wanda ake kalubalantarsa kuma yake tunanin shine akan gaskiya, to ya fito ya bayyana wa mutane gaskiyar da yake kai. Yin haka zai fitar da mutane cikin kokonto. Amma idan Yahaya Ɗan Masussuka yana da buri ya ga cewa kullum ya batar da mutane, to kaga zai ki amsa wannan gayyata, zai zauna ne a cikin studiyon sa ya ci gaba da abin da yake yi na ɓaramɓarama, yana ba mutane aiki, ya zo ya kawo wani abu mummuna a zo a wanke, ya zo ya wani datti ko dauɗa ko wani kashi nashi wanda zai gurɓata al'ummar musulmi, mu zo mu wanke. To amma kuma in an ce ka fito ka zo ka kare abin da kake da'awa a kai, ba za ka iya ba. Mu mun ce a shirye muke mu zo mu kare abin da muke a kai. To kaga in kai jarumi ne, fitowa za ka yi ka amsa. Duk da yanzu ka ƙi, ba za ka fito a yi gaba da gaba da kai ba, ka ce har abadan ba za ka yarda a zo a yi gaba da gaba da kai ba. To yanzu ga wata dama ta samu, dama ta biyu kenan. Shine ka fito ka kare kanka a gidan rediyo. Za a ji sautinka, za a ji sautinsa, za a fitar da maudu'i, za a tattauna akan maudu'i, za a gina tattaunawar bisa sharuɗa da ƙa'idoji, wanda dukkaninku ɓangarori guda biyu babu wanda zai tsallake wannan ƙa'ida da maudu'in da za a tattauna a kai. Kuma ɗan jarida yana tsakaninku. Duk wanda ya ƙetare iyaka za a dawo da shi kan layi, duk wanda ya ƙetare layi za a dawo da shi kan daidai. Mu a shirye muke, kuma mun yarda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya ƙara masa lafiya, ya wakilce mu. Da haka don Allah muna so ku wannan gidan rediyo na AMC ku yi ƙoƙari ku naɗi muryarsa lokacin da kuke Ba shi wannan gayyata. Idan a shirye yake karɓa, to shikenan, alhamdulillah, abinda mutane suke nema kenan. Idan kuma ya gindaya wasu sharaɗi ko ya ƙi yarda, to shi ma da Allah muna son mu ji sautinsa, mu ji muryarsa, sai mu wato mu bayyana wa mutane su san wane ne shi. Amma kuma ba ma tunanin ma zai ƙi amsa wannan gayyata. Mun san shi ɗin jarumi ne, sai ka fito ka amsa wannan gayyata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.